Ramadan ɗin nan gashi yanzu mun zo ƙarshe insha Allah, wannan ne karatunmu na last a cikin Ramadan. Sai kamar yanda na faɗa a baya, ta iya yiwuwa in buƙatan a ci gaba ya taso sai mu ƙara zama da organizers ɗin su Alhassan Rabi'u da Ibrahim Awal, sai mu ga ya za a yi a tsara a ci gaba insha Allah, sai a ci gaba. Assalamu alaikum. Ana ji na Ibrahim? Ok, na amsa. Insha Allah za mu ci gaba yau da inda muka tsaya a karatunmu. Yau screen ɗaya ne da ni zan yi abin, so maybe abin su zo su dinga kwaciɓuwa kan, amma ina ga kamar hakan zai fi tunda screen ɗaya ne zai zama sharing screen ɗin ba zai dinga wahalarwa sosai ba. Share screen. Na'am. Na zo da Allah na ga wani wannan kamar start recording. Oh, bari. Ibrahim, ka fara wannan ko? Na'am. Yawa yau insha Allahu table of content samu shine za a fara da register a HackerOne, sai za mu tattauna akan mai activity na HackerOne. So a cikin activity ne za mu ɗan yi bayani sosai da register da HackerOne ɗin duka ya ƙunshi bayani da yawa akan HackerOne ɗin, sai kuma program, yanda program suke akan HackerOne, sannan kuma recon. Recon shine kamar misali bincike da yanda za ka fahimci abu yanda yake. Kaman a fagen yaƙi ana tura irin like intelligence je su gama recon akan environment ɗin da za su zo su yi attacking. Sun zo sun bincika sun fahimci ya abubuwan yake. Kaman kai ne za ka yi business haka, kana da buƙatan ka yi reconing environment ɗin, ka gane ya mutanen suke, wane irin kasuwanci za ka kawo musu ya karɓu a wajen. Ba za ka zo misali ka zo GRA ka ta sai da kamu ba haka na kunu, ko kuma kana yin tuwo, ko kuma kana yin garau-garau da rana na sayarwa. So environment ɗin fahimta ya yake, ya mutanen waje suke, ya mai shine recon. Sai kuma hunting, recon and hunting. After mun gama fahimtar ya yake inda muke attacking ɗin, sai kuma hunting, sai mu fara hunting kan shi. To kamar yadda na faɗa yau monitor ɗaya ne da ni, kaya mun tsiya. Sai kuma writing report, inda za a yi writing report, da me da me ake buƙata a writing report, inda za ka yi writing report ɗin ka yi clear, sabida in report naka yayi kyau za ka ga an karɓi bug naka. Sometimes za ka zo ka yi reporting bug is critical ko kuma bug is valid amma ku yi ta jaye-jaye haka sabida bayani baka musu da kyau yanda za su fahimta ba. So and in these cases bugs yana faruwa in bugs ɗin ka samu irin logical bug ne, su ne suke da wannan matsalar sosai da za ka yi ta bayani, za ka yi ta bayani daga an kasa ganewa. So register with HackerOne. Za mu fara da register da HackerOne. So farko za mu je HackerOne nan, mu zo HackerOne, ko kuma mu iya hawa direct www.hackerone.com. Okay, account ina na kai, bari na yi amfani da private tab.
HackerOne.com. Kawo hackerone.com haka zai kawo ka page ɗin. Ya wuce direct. Misali, create HackerOne account. I am a hacker, I am a company. So in kai company ne, za ka zo ka danna nan ka yi register a matsayin company, da suna dinga kawo ma report. So in kana da wani ɗan program ɗinka da ka haɗa ko wani software ka iya zuwa ka yi submitting ɗinta a HackerOne for hackers su dinga hacking. So zai iya zama free, zai iya zama kuma in kana so ka ɗan yi appreciating wanda suke nemo ma bugs ɗin, zai iya zama kana da kuɗi ko kuma kana ba da wani kyauta haka, ko ba kuɗi ba, ko kai wani site a page naka wanda yake nuna godiya, ko kuma kaya haka, ko biro ko wani pencil ko riga ka tura musu, duk dai abin da zai nuna ka ji daɗin aiki da su. So bari in ɗan dawo Telegram na ga ƙorafi akan screen size. Ok, na'am, akwai murya, rubutun komai yayi ko don yanzu da yake monitor ɗaya ne ya ɗan yi zooming abubuwan, so ina ga rubutun zai yi. Yanzu bari in yi replying wannan. Zan yi replying wannan. Wannan. Na zuwa. Sorry da Allah, wani important video call ne aka mun sai na yi rejecting. Ake rubutun yayi ko? So dawo HackerOne ɗin mu, so mu a mai haka ne na. Misali nan full name Ahmad Abdullahi ko Adamu Ahmad haka. Misali na sai password. Za ka zo ka cika page ɗin password ɗin, ka tabbatar ka yi mixing da waɗannan. Duk da haka suka kawo muke koyarwa, kun san da za ku sa password naku mai kyau. Yanda zai da ake so yawa. So sai verifying email. Bari mu verifying email ɗin. Okay, verifying ɗin ya gama ɗayan device ɗina. Frameworks ko search one. Wannan wani feature ne na wannan alias, like nickname haka. Shine na Google wanda za ka iya ƙara plus sai ka sa abin da kake so. Zai zamo ka buɗe account da kusan email ɗaya amma ba email ɗin ba ne. So it's not a security issue, just email ɗin ya bambanta, ka ƙara plus wani abu ne zai zamo. Kamar a ce subdomain na email ɗin. So in ka buɗe sabon account kamar da wannan ka gani sabon account ne mun buɗe, gashi nan ya hau da mu ciki. Okay. So kamar yadda ya muka ce za mu register with HackerOne ko? So a registration with HackerOne, bari mu dawo slide namu. Register with HackerOne. HackerOne, yadda muka yi bayani duka mun san HackerOne bug bounty platform ne wanda aikin su kaza kaza. So registration with HackerOne and account setup za mu yi. Okay, account setup na HackerOne, akwai wasu important abubuwa da ake so mutum ya yi after registration da HackerOne. Aka yi register da HackerOne, aka zo nan page, nan page shine first page ɗinka in ka fara profile ɗinka kenan, gashi nan HackerOne slash wannan Ahmed H1 da muka yi. Kun ga bugs na reporting zero, impact ɗina zero kuma mai. So akwai wannan abun a HackerOne shine signal.
Signal wani abu ne da HackerOne suke kwatanta shi based on valid report da kai reporting aka kulle su. So duk da na manta lissafin signal ɗin, but amma za ku iya dannawa nan learn more info ku ga bayani akan signal ɗin. Wani lissafi suke yi akan misali in kai reporting bug kusan da yawa a jere valid, za a baka misali signal ɗaya. So wannan signal ɗin na da amfani. Akwai wasu programs za ka ga da yawa, misali manyan programs, a cikinsu akwai irin su Yahoo ko Twitter, za ga su a ka'idansu shine sun ce ma HackerOne in signal ɗin mutum misali bai fi biyu ba ko bai fi uku ba, kar ku bari ya mun report. Abin da yasa kuma suke haka shine akwai wanda za su zo su buɗe HackerOne account su ta reporting invalid bug akan su suna so like kawai a ba su kuɗin ne ko yaya, wanda bug ba bug ba ne su ta reporting, ko kuma rashin sani ba su karanta bug bounty abubuwa ba su koya da kyau ba, su zo su ta rufe musu non applicable, signal ɗin su ya ta raguwa ya zamo minus 10 ko minus 1 ko minus wani abu. So HackerOne sun fito da wannan mechanism ɗin ne saboda ya taimake su wajen kar a zo manyan programs ko kuma ba manyan programs, tunda duk wanda ya zo nan ya zo ne for business ko kuma for security na business nashi. So a zo kuma wanda mutum bai da idea akan hacking ɗin ko kuma bai ma san me yake bai zo ya ta reporting, ya ta reporting abu, a zo ga nan masu amfani sun zo suna yi, kai kuma ka zo kana yin na shirme, ya zo naka yayi yawa ya fi na masu amfanin ya zo, amma ba za a ga na masu amfani ba saboda ka yi reporting bugs da yawa, ko kuma an zo an ɓata lokaci ana duba naka bayan ga can abu critical da ya kamata a yi attending ɗin shi, kai kuma shiririta kake yi. So shine suka fito da wannan signal ɗin. A signal ɗin akwai reputation. So in ka buɗe HackerOne suna baka reputation 100 ne HackerOne. So in ka yi reporting valid bug za a triaging nashi a baka reputation 7. Idan aka yi resolving za a baka biyu in resolving da kawai ne. Idan kuma aka biya ka da bounty, kowane bounty amount da yawan reputation ɗin da za a baka. Misali in bounty ka samu bounty $50, za ka samu misali reputation 5, in 500 ne reputation misali 50. So haka lissafin yake. So ga nan inda reputation ɗin yake a cikin settings, reputation log, kun gani sabon account ne sun ba mu har da wani sa one hour ago. Oh, sorry, system ɗina ne time ɗin ba sai ta bari na gyara saboda zai iya zuwa ya mana iskanci. Maybe in muna testing wani abu. Yawa ban ganin chat ɗin da ake yi, so ba zan san ko like ba zan ga issues naku ba, amma zan dinga dubawa time to time in ga akwai complaint. Okay, ba complaint. Ba complaint. Yau so kun gani an ba da reputation 100 farkon buɗe account kenan. So haka 100 za su baka. Kana reporting valid bug yana ƙaruwa, kana yin invalid bug non applicable yana raguwa. Haka yake. So bayan nan ka dinga lura da wannan reputation ɗinka. In yayi ƙasa zai zamo ga account ɗin bot, amma ba ka yi reporting bug ba ko ka samu. In ka zo ka yi sakaci ka ƙarar da reputation ɗinka. Dan reputation ɗinka in ya zamo zero ba ka iya reporting bug ba. Saboda me yasa? Reputation yana nufi misali kamar yadda ainihin literal meaning na reputation yake, misali like darajanka a idon mutane. So idan darajanka ya ƙare, that means it's either kana sa bug na ƙarya ne, ko kuma kai hakan ƙarya ne, ko kuma kai scammer ne, ko kuma black hat ne. In ka samu bug ɗin kana exploiting, to ko ka samu bug ka musu reporting before su gyara ka je ka sayar da bug ɗin ko kai exploiting ɗin shi for your personal gain, za su iya zuwa su gane, inda manyan kamfani ne su ma suna binciken sun suka gane abun yayi leaking from kai, za su zo za su rage ma reputation, za su ƙi biyan ka. So reputation ɗinka in yana ƙasa, like ana taɓa mutuncinka ne a wannan ɗin HackerOne ɗin, ana taɓa mutuncinka ne a environment ɗin. So duk yanda za ka yi ka san ka riƙe darajanka shine reputation naka kenan. Da shi da signal, da shi da signal. Don sai wasu program za ka zo ko kana da reputation, misali kana da reputation 200, amma signal ɗinka minus wani abu ne, za ka ga ba su karɓa ba. Ƙa'idan su kenan su. Dalilin haka shine mun yi a baya, ba sa son issue ka zo kana ta musu shiririta, wasu kuma sun zo da valid bug, kai kuma kana ta reporting shiririta, an ɓata time akan ka, ba za ka gyara abin da ya kamata ba. So sai payment, nan payment ɗin nan ne za ka gani abubuwanka, kuɗaɗenka da ka wannan da ka samu. Nan za ka samu duka tarihin na kuɗinka da ka samu a HackerOne. Nan kuma in akwai wani bug da aka biya ka amma HackerOne ba su sake ma shi suka biya ka ya tafi account ɗinka ko ya tafi Coinbase wallet naka ba. Da ta Coinbase suke. So he nan wajen kuma shine wajen tax.
In baka yi signing tax form ɗin nan ba, zai zamo ka wannan shine muka yi bayanin shi a nan. Signing tax form shine in baka yi signing tax ba, zai zamo like kaman kana kaman like ba a ɗaukan harajinka, so ba za ma su biya ka kuɗinka ba sabida like kaman baka biyan haraji ne. So sai ka zo ka cika wannan. In ka yi USA citizen ne, that's mean ɗan US za ka zaɓa. In ba ɗan US ba, kamar mu 'yan Najeriya, I'm not a US citizen or other US person, sai ka danna. Individual ne kai ko company, sai ka danna 7, ka danna 7. Ko ban san ko haka ban san sun canja tsarin form ɗinsu ba. Da yanda na sani, in ka zo nan za a baka form ne babba, ka zo ka ta cikewa da bayanai. Ina ga bari ina zuwa, to bari mu zo. So yana kuma payment, wannan preference na payment naka. So nan shine muka yi bayani a nan baya, muka yi highlight na abin da za mu yi shine payment schedule. So payment schedule za ka iya, misali in kai kana hunting, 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 kullum kana yi kana samun kuɗaɗe da yawa. Don akwai wanda aikinsu ne full time hacking, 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 hacking suke. So za ka iya scheduling payment naka. Misali ka zaɓi monthly kai kake son a dinga biyan ka. Ka zaɓi monthly kake so. So in monthly kake so a dinga biyan ka, zai zama duk kuɗin da ya taru a can wajen da muka nuna wajen balance. Duk kuɗin da ya taru payment a nan wajen payment, zai zama duk kuɗin da ya taru a nan wajen balance ɗinka ba za a biya ka shi ba sai monthly on 28 of every month. Sai 28 na kowane wata yayi za a dinga biyan ka abin da ka samu a wannan watan. Zai zama ka mai da shi kamar albashi. In kuma ba haka ba ne, kana so in ka yi work ɗinka within 24 hours su sake ma kuɗinka, sai ka danna. So da abin da bai kai haka ba ma, in ka yi reporting bug baya fin awa kaɗan an yi sake ma shi ba, amma yanzu yana ɗan jima haka wani issues, computations, abubuwa haka da yawa sun yaso. Sai ka yi adding payment method. Kai adding payment method, akwai PayPal. In kana amfani da PayPal za ka iya sa PayPal. Akwai Coinbase Bitcoin, akwai Coinbase US, USDC, akwai kuma bank transfer. So duka ga nan bayani akai. In PayPal ne, within 1 to 2 days kuɗinka zai tafi. Idan Bitcoin ne shi ma haka. Idan wannan USDC ne shi ma haka. In bank transfer ne shi sometimes yana kai ma har 10 working days, 1 to 7 working days. So advisably dai gaskiya shawarce amfani da bank ɗin is not recommended, sabida yana ɗaukar lokaci, an kuma sometimes za a turo ma dala banki sai da suka yi da kai. Farashin su za su iya su sayi dalan ka, misali su saya 400 da ko 300 da. Dan ni ma na taɓa yin wannan bounty na farko na zaɓe shi suka wannan. In PayPal ne kuma so ni ban da idea sosai akan PayPal ba, amma abin da na sani PayPal suna limited ba, amma akwai masu idea sosai akan PayPal irin su Abubakar Tokarawa. So zai iya yiwuwa ka sa PayPal ɗin, in PayPal ɗin ya fi ma akan crypto. Misali baka yarda da crypto ba ko ba ka san crypto, so za ka yi using PayPal. Kana so ka cire PayPal, akwai Abubakar Tokarawa, za ka iya mai magana ka sayar mai PayPal ɗinka. In Bitcoin ɗin ne ma kana so, za ka iya mai magana shi ma ka sayar mai ko kuma ka kai ta Binance. So in ka zo in ka danna akan misali wannan email address naka na Coinbase kawai za ka zo ka type, misali ahmad@gmail.com shine email ɗina. Shikenan sai in yi 7. Idan na yi 7 shikenan ya fito, ahmad@gmail.com ya fito. In na tashi payment ɗina ta nan zan karɓa kai tsaye kawai. In kuɗin ya zo zai shiga mun cikin Coinbase ɗina direct, daga Coinbase kuma zan kai shi duk inda nake so in sayar da Bitcoin ɗina. So sai wajen swag. Swag kuma akwai programs irin su Sony wanda suka yi PlayStation. Eh, su suka yi PlayStation, Sony, kamfanin Sony dai. So su Sony ba sa biyan kuɗi, so su suna biyan swag ne. Swag shine like kaya da za a turo ma ko su agogo, zobe, rigan sawa, hula, waye waye. So shi ma za ka zo ka cika suna, ka cika bayaninka wanda kake sayan abu online da country da phone number ka, ka musu 7. Idan ka musu 7, In ka musu saving shi kenan. In suka tashi za su yi wannan here setting na collaboration settings. Ok, wannan in kana kan private program ne. Sai feedback kuma, wannan na wasu feedback, wasu wannan in sun ma feedback ne wasu programs da kai hacking sun ji daɗin aiki da kai suka ba da feedback a kanka, so shi ne za ka gani. Account security, two factor ɗin nan. Two factor authentication, wasu programs, okay, wannan phone number ne. Two factor ɗin nan wasu programs za ka zo za ka yi hacking su ce masu a'a, sai kana da two factor authentication. Dalilin da suke da cewa sai kana da two factor authentication, ta iya yiwuwa ka zo ka yi hacking ɗinsu and ka zo kuma ka yi sakaci password ɗin ka yi leaking a wani data breach, a zo a samu a yi login account ɗinka na HackerOne. Da an yi login account ɗinka na HackerOne, so ka gani kai tsaye za a iya zuwa a ga report da kai, kai kuma ka zo ka musu reporting bug, an ka musu reporting bug ya zo an yi hacking account ɗinka, kaga kaman bug ɗin ya fita ne. Sai su ce su sai kana da two factor before ka iya musu reporting, ka iya musu disclosing. To duka wannan tsaro ne wanda program suke ba ma kansu da su reputation. So nan skill set da ne ake da wannan feature ɗin, amma yanzu sun kashe shi. Wanda za ka zo in reputation da can around 2018 akwai shi. In reputation ɗinka ya kai 200 haka yi sama, za ka iya zuwa ka zo ka sa skills ɗinka. Misali ka iya akwai redirect, ka iya kaza, ka iya kaza, ka lissafo su, and kuma za su yi verifying based on in ka abin da ka sa a nan za su duba su ga ka taɓa reporting bug irin wannan ɗin shi, nature ɗin shi, irin abin da ka rubuta, eh ka taɓa. Ok, in ka taɓa sai a yi verifying, eh ka iya wannan hacking ɗin. So wannan API token, wannan for automation ne, kana so like akwai documentation nashi, wannan duka ba sai mun yi ba. So ina ga abun da za mu duba nan deactivate account ne, in ka danna ka kulle account ɗinka ne. In akwai wasu sauran payment ɗinka, in kun zo kuna ta dogon turanci da HackerOne before su yi wannan. So nan in kana so ka canja email ne. So after that kuma akwai wani abu ina ga da na sa a ƙarshe, shine at we are HackerOne email. So HackerOne suna da wani abu shine da programs sun fito da wani feature wanda zai bambanta. Misali kana hacking a program sai ya zo ka musu reporting, su kuma suna so su gane ya aka kai su yi reproducing ko kuma suna so su duba wani log. Sai zamo email in za su yi searching ɗinka, misali sunanka Ahmad ne, akwai Ahmad da yawa, Abdul ne, akwai Abdul da yawa, Rufa'i ne, akwai Rufa'i da yawa. So sai ya zo in at Gmail ne, akwai at Gmail da yawa. So sai suka ce so why not ka dinga amfani da wannan. Hey, HackerOne suka ba da wani email shine na zuwa Blue Mark. Shine suka yi amfani da wani email, buɗe kite. Shine suka yi amfani, not kite. Shine suka yi amfani da wani email Jenny, shine suka yi amfani da wani email, sunan email ɗin @wearehackerone.com. Shine in kai amfani da wannan, wasu program za ga suna insisting kai amfani da wannan email ɗin @wearehackerone su dinga yi. Ke na ga ya ce na recording, amma irin duba. Okay, ba da ni ba ne. Yawwa, at we are HackerOne. So at we are HackerOne ɗin yanda yake happening shine, misali yanzu mu sunan mu ai ga profile ɗin mu, ga profile namu, and username da muka yi amfani da shi shine wannan, gashi sun sa shi a bracket Ahmad sai wannan ya HackerOne ko. So shine zai zama at we are HackerOne ɗin mu. Misali sai ya zama haka Ahmad sai da shi wannan abun ƙasa sai at we are HackerOne irin haka. So shine email ɗin, username ɗinmu shine zai amfani a matsayin at we are HackerOne. To in muka tashi amfani da shi, za mu yi amfani da username ɗinmu na HackerOne, sai mu sa at we are HackerOne, sai mu yi register a programs ɗin da muke hacking ɗinsu akan HackerOne. So haka kaga ka samu wani email wanda in za ka yi testing account biyu ne, and after that kuma su sun zo suna binciken kan bug ɗin za su gane ina da ina ka taɓa. Misali za ta iya yiwuwa yanzu ka zo kana hunting bug guda ɗaya ne, but amma bug guda ɗayan nan sai ya zo ya taɓa wasu wajaje da yawa ko kuma ya ja wani abu. So in aka bi log da email ɗinka za a ga okay ka shiga nan, ka shiga can, ka shiga nan, har a gano inda bug ɗin ya kai. So amfanin shi kenan. So then sai bari mu dawo sai hacktivity. Abu na gaba shine hacktivity na HackerOne.
Shi nan za a gan shi nan a sama. Activity na HackerOne wani ne kamar wajen activity, za mu iya cewa activity ko kuma mu ce kamar wajen newsfeed. Yawa, kamar wajen newsfeed. Amfanin wajen shine zai baka bayanai akan wasu bugs da aka yi reporting, zai baka bayanai akan, za ka karanta ka gane ya wayannan, ya hackers, sauran hackers suke tunani, ko kuma ya bug ɗin ake exploiting ɗin shi, ko kuma misali yanzu in muka zo muka samu wani bug, misali muka samu bug a Shopify, wannan bug ɗin ya tuna a Shopify email editor YYSS aka samu a wajen. So za mu iya duba wani website in yana cikin HackerOne, ko private program ko ba private program ba, wanda shi ma same yana functioning kamar Shopify ne. So akwai yiwuwan za mu iya samun shi a wani program kenan. Yana faruwa sometimes. Dan ni ma taɓa samun wani bug a Twitter na CRLF a wajen profile ɗinka, yana ke editing profile. Attacker ya samu, na ma manta sunan gayan don bai reporting bug sosai. Na zo na ni ma na yi wannan, na zo na gwada checking ɗin shi. Na gwada checking ɗin shi a wani target kenan a ok.ru. Na gwada checking ɗin bug ɗin da ke, na ga ok.ru da Twitter duka abin social media ne. An kuma yi na yi tunani maybe ya iya samun wannan bug ɗin a ok.ru tunda a wajen rubutu ne. So sai na je na gwada testing ɗin shi a ok.ru, kuma Allah ya sa na ci sa'a na samu bug ɗin, na reporting, ya zamo valid bug har aka biya ni. So amfanin activity kenan, zai baka idea ne. So buɗe wasu kaɗan activity. Misali ga nan wannan wanda ya ma Mattermost. Mattermost ba mun tsaya muna bayanin shi ba, wani wannan ne, software ne wanda ake sawa a cikin kamar su WordPress, wanda like software ne but amma for the community, kowa zai iya ɗauko software amfani da shi, software as a service ne, shi SaaS ne. Ok, ga shi nan ya musu report, za ka yi zuwa ka tashi ka karanta, and kuma zai iya baka idea in kana koyan bug bounty, zai iya baka idea kana koyan wasu sabbin bugs wanda baka san su ba, ko kuma wanda ba mu koyar ba a baya, ko kuma wanda babu su a wani littafi. Da ke report na bugs yawanci zaka samu tunanin haka ne a wannan zamanin da bugs suka ɗan yi nauyi, suka yi tsada. Sai ga wannan a CURL wani gaye ya samu a Internet Bug Bounty. Bayan mun tsaya muna bayani akan Internet Bug Bounty ba da yawa. Internet Bug Bounty wani program ne a HackerOne da aka haɗu ake sponsoring ɗin shi. Wasu suka haɗu like suke sponsoring ɗin shi, wasu masu kuɗi. So su aikinsu shine like open source project, shine open source project. So a open source project kun ga har da Electron, su CURL, su Nginx, su Django na Python, su OpenSSL, su Node.js, su Airflow, HTTPD, ga su nan dai har da Rust a ciki. So abubuwa ne wanda dai a open for community, ana moran su da open source. To sai ya zamo za a taimaka masu yin wannan open source ɗin, tunda ba kuɗi ba fitin kowa suke karɓa ba, suke maintaining wannan ɗinsu, sai ya zamo security ɗinsu sai IBB ya musu wannan Internet Bug Bounty, sai ya ɗauka musu nauyi. In kai reporting, misali ka samu bug a wani a cikin Electron ko Django ko Nginx, sai ka zo ka wa Nginx magana. In kama Nginx magana, Nginx suka yi fixing, sai su haɗa ka da Open Bug Bounty, sai su ce za ka yi reporting Open Bug Bounty, sai ka kwaso ƙafanka, sai ka zo ka musu reporting. Ka musu reporting, su Nginx ɗin ba sa biyan fifty su. Misali ga nan akwai wani na wannan na CURL. Kun ga CURL nan babu ma abun payment, ba su ma biya shi komai ba, ya zo ya gama musu reporting bugs nashi, ya zo sai suka ce publish this issue is not eligible for a bounty claim from IBB. Internet Bug Bounty a nan zai je claiming. So su amfanin su kenan IBB ɗin. So mun ji amfanin activity a gurguje. Zai ɗan baka insight ne akan abubuwan da suke faruwa akan HackerOne, a cikin HackerOne, zo ka gani. So nan bayani ne akan activity, activities, place or newsfeed, kaza kaza, here program and scope. So program and scope za mu yi bayani ne akan yadda program na HackerOne yake. Misali yanzu bari mu ɗauki hackerone.com/Twitter da Elon Musk ya saya. Na taya ta nima ya fin kuɗi ne shi yasa.
Sai ta wasa nake. Na ga Twitter a nan. Mun shigo wannan ɗinsu Twitter, wannan slash wannan. So in kuma ba nan za ka shiga, za ka iya shiga directory. So a directory nan ne za ga list. Kaga Pfizer na wannan wanda suka yi abin COVID-19 ɗin nan, ga su Kayak, su waye waye, call sign, ga su kaca kaca wannan. So a nan za ka iya zuwa nan akwai wajen filter, za ka iya zaɓen wannan ɗin open bug bounty, za ka iya zaɓen wanda suke accept, suke offering bounties. In kai baka so ka yi fi sabilillah da ba za a biya ka 50 ba. So zai fito ma da duka duk programs ɗin yanzu da ya nuno mana duka suna biyan kuɗi. So sai ka duba ka ga wanda ya ma, in suna ya ma ko ka gane shi, ga OpenSea na blockchain, ga Pioneer, sai ka danna, ga eToro na trading cryptocurrency, duk wanda ya ma sai ka danna. In kuma kai kana son source code ne, source code kake so ka dinga hacking, like ka samu source code ɗin ka dinga duba bugs a cikin like open source project kuma wanda suke biya, ga su Agoric, ga su Zilliq a cryptocurrency, ga su da yawa, ga nan ma Ether Wallet, ga Sifchain, ga Scale Network. In domain ne kake so, in kuma Android apps ne, ga su nan dai, sai ka filtering iya wanda kake so. In kuma kana son duka ne, sai ka sa any ka yi. In ba ka son ma wanda ake biya, kana son har ɗan kyauta, active ɗin nan ka dinga barin shi kullum shi a tike, saboda za a iya zuwa zo ka gama hunting ya zama program sun daina using HackerOne, ba sa karɓan bug, ya zama kai aikin banza ba ka yi reporting ba. Bari mu dawo baya, zai mun kwaɓa ne Twitter. Ke bari mu dawo slash Twitter ɗin. Ke mun dawo slash Twitter namu. So in ka hau page na wannan kana so ka yi hacking ɗin ta program, farko kamata yayi ka karanta policy ɗin da kyau. And bayan policy sai nan ma ka response efficiency na ma ka nutsu da shi. Akwai average time to first response, nan da suke ɗauka first ma response na farko ka gani, and akwai standard time na response, shine wannan na haka wanda suka tsara standard time. Sun ma bayani ana akan standard time, waye waye, sun yi bayani akan standard. So za ka zo nan shi ma ka karanta standard time ɗin, in wannan shine karonka na farko, ka ga ya standard time ɗin yake. So in ka ga wannan ɗin su rating suna standard time na wannan, like suna respond 99% ko 100 ko kuma 80, that means they are serious about their project, about their program, suna responding at time, suna duba reports ɗinka musu. So in kuma ba sa yi, ka tattara ina ka ina ka tafi, don za ka iya zuwa ka yi reporting bug ka sa rai su zo su share ka. Akwai programs da yawa wanda haka ne za zo su yi ta wahalar da kai. Ka zo ka yi ta jira ka yi reporting, ka yi ta jira har sai ka gaji ba su kula ka ba. Wasu kuma su kawai kamar ma sun yi ne amma sun share program ɗin, ba sa duba shi frequently, sai zamo ka ɓata time ɗinka a kai. Don bug bounty, time is money. Don kai delaying time, akwai time ɗin 2019, I think New Year na 2019, zan je Bauchi ziyara. Kamar in tafi da system na lokacin na je ba zan tafi ba. Na je Bauchi still aka ban kwamfuta a gida a can Bauchi. Ka ce gashi ko za ka aiki da ita. Babanmu ya ban haka ko zan yi, na ce a'a, like na zo hutu ne, zan huta kawai a nan, ba zan taɓa kwamfuta ba. So he ya zo he ban taɓa ba. Sanda na dawo Gombe, ina dawowa ran da na dawo Gombe na ce bari in yi hunting a wani sabon program da suka inviting ina HackerOne. Kuma time ɗin da na bar Bauchin a time ɗin suka inviting ina. To he ya zo da na hau ranan da na dawo gida na duba na ga na samu wani bug. Ina hawa ko minti ɗaya ban kai ba a login page nasu na ga suna tura OTP. Akwai rate limit a nan, na yi brute forcing ɗin shi ya wuce, na musu reporting, suka kulle, suka ce duplicate, wani ya riga ni. So kun ga delay ɗin da na yi ranar da na sauka ran da suka invite ɗina, da na yi akwai chance da zan iya samu na riga wanda ya riga ni nan. Don da na lura shi washe garin da na dawo, misali na dawo yau, shi jiya ya yi reporting. Ni kuma tun kusan 3 days back aka yi inviting ɗina. An har aka mun tayi a gida akan ko zan amfani da system, na ƙi na yi hunting, wanda kuma ko da wani system ne wannan bug ɗin zan iya kamo shi da ke rate limit ne na reporting ɗin shi. Zan yi haɗa code sharp sharp wanda zai mun abun na yi reporting nasa, but amma na ƙi, na yi sakaci da wannan time ɗin. So time is money a bug bounty, ka lura da lokaci. So za ga nan sun ɗan yi bayani ne akan wannan. Sai reward, sun ce minimum ɗinsu abin da za su baka ƙalilan da za su baka shine $140. Suka zo suka fara bayani akan irin wannan remote code execution, vulnerability, access to internal Twitter applications, kuɗin da za su bayar. Wannan.
Ka dinga lura, za ga wasu programs suna tier 1, tier 2 da programs ɗinsu. Misali, in ka gangaro za ka ga sun lissafa nan, ba su yi ba. Yawa nan ga nan Twitter ko. That means suna nufin abu duk wani abu da ya biyo twitter.com duka da shi shine Twitter ko ainihin main abin su. Twitter application shi ma Twitter ko ne. Flight School shi ba Twitter ko ba ne. So and hey, nan ka lura za ka iya zuwa ka ga domain yana cikin in scope but amma ineligible. So za ka zo ka yi reporting, zai zama valid bug ne, su karɓa, su yi triaging, su yi resolving, su gode ma, ba za su baka ko sisi ba. Saboda sun sa shi ineligible, ba su biya PT ba ka yanka musu reporting. Eligible kuma za ka gani an sa da green is eligible. So sai ka ɗauki program ɗin da yake so. In ka ga an sa wannan star ɗin, that's mean wildcard. Duk abin da ya biyo bayan Twitter zai iya zama misali www.twitter.com ne ko tv.twitter.com ne ko info.twitter.com ne ko video.twitter.com, duka in ka samu bug a ciki za ka iya musu reporting, ko vine.co ko Periscope TV ɗinsu. So sai nan kuma ka zo ka lura, in kana karanta za ka zo ka ga "the following are outside the scope of our vulnerability report". Su ba irin out scope ba ne wa'annan ko wa'annan out scope. Wa'annan out scope ɗin su ma za a share. In ka das mai in ka samu abu akan status.twitter.com, kun ga sun ce ma is hosted by a third party. Ka dinga lura sometimes da rubutun ƙasar nan. Most times ma, ba sometimes ba, kullum a taƙaice. So shi in ka samu wannan, ko valid bug ka samu ko wannan remote code execution ka samu wanda za ka yi shutting down ɗinsu, ba su karɓa ba saboda bai cikin tsarinsu. In kuma yana cikin nan ne ineligible, za su karɓa but amma ba za a biya ka bounty ba. Ba sa biya a wannan wajen. Saboda wajen maybe ko ba critical abu ba ne ko something related haka. To sai nan kuma shi suna nufin in ka samu abu ɗaya daga cikin wayannan da suka irgo, ka samu ko ya faɗo a cikin wayannan, misali a twitter.com ka samu ɗaya daga cikin wannan lockout CSRF ko kuma report of broken link ko kuma something related dai, wayannan abubuwan da suka ce a out scope, ka same su a cikin twitter.com, ba za su karɓa ba, kulle ma shi za su yi, saboda sun ce ba sa karɓan irin wayannan bug ɗin. So a irin wayannan kuma duk ba wani abu ba ne masu valid abubuwa ko kuma shirme ne. Misali yanzu mun ɗauka attacks requiring physical access, sai ka ɗauki wayan user ka iya yin attack ɗin. So ka gani bai da wani impact, users nawa za ka iya samu a shi ma in bai baka wayan ba fa. So abin da sai ka je ka yi attacking physical data center, ya kai attacking nasu ko property na Twitter, misali ka je ka kunna wuta a Twitter data center, ka je ka kyasta ka ƙona musu server, sai ka zo ka ce ka samo wani bug wanda in mutum ya siya fetur ya bi ta baya, security guard ba sa gani, zai iya shiga ɗakin Twitter inda suke ajiye abubuwa, and misalin ƙarfe kaza ana barin ƙofa a buɗe, in ya je da ashanan shi zai iya kunna wuta ya ƙona abubuwan wajen, ko kuma zai iya zuwa ya cire socket. So nan ma ba sa so. Sai CSRF, wanda CS, missing CSRF token, we require evidence. In ka ga waje ba CSRF token, mi bayanin CSRF a baya ko local CSRF, ga sunan dai box ɗin. In wani baka gane me suke nufi a nan ba, za ka iya zuwa misali nan content spoofing slash text injection, sai ka yi search a Google. Kai search a Google zai baka bayani akai. Content spoofing also referred as YY arbitrary text injection. Sai ka dawo in wani abu ne bypass of YY detection, shi ma ka je kai searching duk abin da baka gane ba a cikin scope ɗin, ka iya zuwa kai searching ka gane okay kaza kaza ne. Sai nan kuma disclosure guidelines, sun ce suna amfani da disclosure guidelines sun haka wannan, shi ma ka iya zuwa ka zo ka karanta shi. Shine bayani a haka wani yanda disclosure, hanyoyin da za ka bi, su safe harbor nasu, su vulnerability disclosure process, abubuwa dai haka da za ka bi, ƙa'idoji da za ka musu disclosing don kar ka je ka ba mu wasu. Sada da wutan dai solar na ba caji. Ok, sai kama program and scope. Ok, before hunting, mun yi bayani ne akan before hunting ya kamata mu gane ya program yake. Sai recon and hunting. So recon shine kamar da muka faɗa a farkon bidiyo, shine process da mutum zai bi. Ok, Mub Amin ne ya ce bai gani yanzu, ina fata ana gani. Bari in ƙara zoom. Yanzu kan na san ana gani, ya girma sosai. Ok, recon shine muka ce wanda zai baka insight idea sosai akan program ka fahimta Ka gane ya program yake before ka afkar mai, ka gane shi. Ko yarinya za ka tsara sai ka fahimci yadda take, waye waye kaza kaza, ka ɗan nutsu dai ka gane yadda take before ka shigar mata da maganganu. Kar ka zo misali ka shiga wani tarihi, kai Ustaz ne, ita kuma ba ustaziya ba, ka fito mata da wasu azumi kullum kullum, waye waye, kullum sati 2, waye waye kaza kaza, ko na Annabi Dawud, ko sallan dare, waye waye, sai ka ta share ka, ita yar hayaniya ce. Ko kuma ustaziya ce, kai ɗan hayaniya, ka zo mata waye kaza kaza, hati waye waye, TikTok, ai kana da TikTok, kana video, so irin haka. Sai ka fahimci abu before ka afkar mai. Haka shine recon. Ka fahimci abu. Ban iya pronouncing full wannan ɗin recon ɗin ba ne. Yawwa, gashi nan. Bari in sa ta karanta mana. Oh, ba zai yi ba ashe. Oh, son wannan yayi. So da kiran shi full ya je ya wannan. Ya je ya Alhassan, ka ga na yi translating to Indonesia anjima aka zo ka da ku. Translator translating to Indonesia direct. Recon ko? So recon akwai abubuwan da muke so. Mun yi bayani akan website, yanda website yake working, shine mun ce akwai zaka tura request ne, class namu na farko. So a recon shine muna so mu gane ya site ɗin yake, but yanzu mun hau kan Twitter, bari mu fara da Twitter. Za mu fara da shine sun sa mana target namu na farko. Muka buɗe Twitter. Me suka ce? Happening now, join Twitter today, kaza kaza. Mun ga bayani ɗan kaɗan a homepage na Twitter. Akwai links a ƙasa da muka ga about Twitter, za mu iya dannawa kan about Twitter, zai kai mu about.twitter.com. Nan za mu ga Twitter is what happening, Twitter is what happening, kaza kaza is what happening, people are talking about. So mun gane waje ne na gulma, waje ne na gossip, ko mu ce social media, and mun ga abubuwa still. Zo mu yi searching, okay, Twitter, mun ɗan ga bayani akan ta akan Wikipedia. Is an American microblogging and social networking service. Mun ga bayani akan Twitter. Okay, mun gane yanzu Twitter wajen chatting ne, so and mu kuma muna da idea akan wannan, akan hacking. So tun da wajen chatting ne, that's mean wajen gulma za ka iya sawa a wannan kowa ya gani, a sama kowa ya gani in za ka iya sa abu public kowa ya gani. So akwai posting public, akwai conversation between mutane tunda social media ne suka ce, kuma akwai uploading images, akwai sa link, akwai login. Ba da yawa ba mu bayani akan Twitter, abin da suke yi, abubuwan da suke. Muka ji wannan ya ishe mu, za mu okay, so mu ce okay, mun gane me Twitter. Farko mun gane me purpose na Twitter. Nan duk wani abu da ya biyo star ɗin yana nufin duk abin da ya biyo bayan star ɗin, before star ɗin ko kuma after star ɗin. Kaga an sa shi in a nan ƙarshe ne aka sa shi, that's mean duk abin da ya biyo after star ɗin. Nan kuma duk abin da ya ce mana twitter.com duka val wannan za mu iya hacking akai, amma a ƙasa sun ce mana banda status.twitter.com. So za mu zo, akwai tools da yawa da za mu yi amfani da su wajen na ga github.com. Tools, bari na yi pasting ɗin shi kar mu zo mu manta. Okay. So akwai su da yawa.
Tools ɗin recon ɗin. But amma ni yanzu for wannan, in ka je ka yi having searching recon tools, and after this class za mu yi sharing recon tools da amfanin su, za mu yi sharing ma mutane list nasu, sai ka je ka duba wanda kake so. Na goge duk bayanin. Yep. RF. No, sorry, wani akwai abubuwa na ne da yawa da ban so gani. Programs, private programs da nake ban son sunan su ya fito, shi yasa na goge folder. Okay. Akwai zan yi amfani da tool ɗina ne da nake haɗawa na recon hacks slash two slash equal. Za ku ga ina yawan surutu, ina yawan surutun sa. Okay. Nan ina zuwa kai tsaye inda yake ne release. Okay. Equal ɗinmu. So za mu yi recon ne farko. Akan me za mu yi recon? Mun yi bayani akan recon, shine za ka duba kan ka ga inside na abu, ka ga ya yake before ka ci ka faɗa mai. So yanzu za mu ɗauki twitter.com, shi za mu yi. So digwell ɗinmu, za mu yi amfani da digwell namu farko. Gashi nan mun ga sunan shi na digwell, ina haɗa shi digwell install. Za mu yi assuming sabon wannan muka yi, like sabon installing muka yi. Za mu installing duk wani abu da babu. Installing duk wani abu da babu. Da ban goge wancan folder ba, na goge logs ɗin kawai da zai fi sauri. Shi haka yake wannan ɗin. Farko zai ma installing sublister. Sublister wani wannan ne, wani tool ne wanda aikin shi shine ya nemo subdomain. Zaka ba shi kawai domain ne, misali twitter.com, facebook.com, shi kuma zai nemo ma duka subdomains ɗin Facebook ɗin. Shi ne misali web.facebook.com, free.facebook.com, n.facebook.com, touch.facebook.com da sauransu, redirect.facebook.com, frry.facebook.com. Aikin shi kenan shi sublister. Sai GAU kuma, get all URL, shi amfanin shi shine zai nemo ma wayback URL. Wayback shine abubuwan da suka happening a baya. URLs, like URL ɗin da misali an taɓa sa su a wani blog ne aka yi posting ɗinsu tun around, misali Twitter ta jima, a ce tun Twitter tana da tun 20, misali mu ce 2001. So sun yi posting wasu abubuwa, wasu links a wani site forum suna tallan Twitter, ko wasu abubuwa, wasu endpoint a Twitter wanda yanzu kuma sun zo sun ciccire su. So amfanin GAU zai nemo ma duk abin da aka taɓa sawa in dai is related to wannan domain ne akan internet, duka zai nemo masu links ɗin. So link ɗin zai iya yiwuwa ka hau wani link ka ga yana nan, wani kuma link zaka iya haka ga sun goge shi su ainihin daga root ɗin. Tunda shi Wayback Machine suna amfani da wannan abun ne, shine archive.org, da shi suke amfani. Internet Archive Wayback shine kawai za ka sa abu ne, misali twitter.com, idan ka sa zai nemo ma ne a shi kan wannan ya baka shi, ka gani abubuwan da ya faru Twitter waye waye related to Twitter da aka yi a 2020 in 2001 kake so ka dawo. Gashi nan a second March an yayi snapshot ɗin abu guda biyu akan twitter.com. So URLs, ka danna list ɗin URLs. Na loading may take time for a large site. Oh, zai ɗauki time, bari mu gudu. Okay, so amfanin shi kenan, amfanin GAU kenan abin da yake yi. So sai nuclei, shi kuma nuclei